Tantiranci sabon salo, kashi na 7. Tsaye take gaban miro tana tsefe gashin kanta, ga dukkan alama daga wanka ta fito. Wayar ta ce ta fara ringing, ta juya tare da ɗaukar wayar. My bestie ta ga yana yawo a jikin screen ɗin wayar. Ɗagawa ta yi cikin izza ta yi shiru tana jiran me za a ce. Cikin magana irin ta riƙaƙƙun 'yan bariki, daga cikin wayar aka fara yi wa Sulaisha magana. "Hello, ya aka yi ne, big girl?" Numfasawa ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Pretty, ki je ki zo min da ƙawaye na su huɗu. Jirgin su ya sauka daga can, ku zo nan location ɗin da na turo miki." "Ok, ba ki da damuwa, my bestie." Ita ko Sulaisha ajiye wayar ta ta ci gaba da gyaran gashinta. Pretty na zuwa jirgin su Zee na sauka. Cikin sauri suka nufi juna domin sun riga da sun shaida juna ta hanyar pic ɗin da Sulaisha ta tura musu. Bayan sun gaisa ne suka fara tafiya cikin takun jan hankali. Kowacce ba kayan albarka a jikinta, kuma kallo ɗaya za ka musu kasancewa ba su da mutunci ba sani balle kuma sabo. Kowacce taku take cikin salo mai ɗaukar hankalin ɗa namiji. 'Yan mata shida na neman zautar da dubbannin mutane a filin jirgi. Kowa ya saki baki da hanci yana kallon zallar wayewa da barikanci tare da kayan hutawar ɗa namiji kamar mutum ya kai hannu. Motocin da Pretty ta zo da su ne suka shiga, inda suka cilla ta kwalta cikin mugun gudu, wanda duk inda suka wuce sai an kalle su. A haka suka isa unguwar da Sulaisha ta tura musu, da taimakon wayar Sulaisha suka samu damar gane gidan. Fakin ɗin motoci suka yi a waje tare da kutsawa cikin gidan kai tsaye. Ƙofar falon suka buɗe ba ko sallama suka shiga. Ɗagowa Ziyar da ke zaune a falon tare da kafe su da ido, inda ya ga kyawawan 'yan mata na shigowa suna bin shi da kallo. Haris da ke kicin yana yi wa Ziyad magana akan motsin me yake ji haka. Bai ce mishi komai ba, fitowa ya yi don ganin me yake faruwa. Shi ma tsaye yana kallon ikon Allah, inda ya ga waɗannan 'yan matan na musu kallon sama da ƙasa, kuma daga ganinsu ba buzaye ba ne kamar su. Banda Pretty da kallo ɗaya za ka mata kasancewa cikakkiyar buzuwa ce. Ɗan gyaran murya ya tare da cewa, "Su waye ku, wa kuke nema?" Siya ce ta ƙarasa shigowa falon, sauran na take mata baya. Sai da ta ƙare musu kallo tas, kana ta cire glass ɗin idonta ta ce, "Wow, handsome guy, tambaya kake ko neman sani?" "Duka biyun, domin ba mu san ku ba, kuma ba mu gayyace ku ba, saboda haka muna son ƙarin bayani," cewar Zaid. Pretty ta ce, "Okay, kar ku damu, mu ba baƙi ba ne, daga Tawa muka zo nan. Ina son sauke ƙawayena ne saboda ba na son zuwa da su gidanmu yanzu, sai sun sauya kaya saboda abbana, shi yasa muka zo nan wurin. Ni ƙawar Yasir ce, maƙocinku, ba na son ya gane mu ne shi yasa na shigo gidanku." Ta gaya musu haka ne saboda suna shigowa unguwar ta gane maƙotan yayanta ne Yasir, shi yasa ta ɓullo musu ta nan don su samu abin da suke so. Murmushi Haris ya yana faɗin, "Okay, baki da damuwa, za ku iya zama, ga guri nan." "To shi kenan, godiya muke," ta faɗa tare da nufar inda ya nuna musu ɗin. Sauran ma dukkaninsu zama suka yi suna murmushin mugunta. Sulaisha ko da tun shigowarsu ta ji su, murmushi kawai ta fara tana faɗar, "Yaro bai san wuta ba sai ya taka." Tashi Samira ta yi tare da janyo trolley ɗinta, suka shigo da shi ta zuge zip ɗin, sannan ta dubi Zee tana faɗin, "Zuge man zip ɗin nan, mu yi sauri mu sauya, kin ga ba mu da lokacin tafiya." "Okay, ƙaraso," cewar Zee tana ƙarasowa kusa da ita. Su ko su Zaid kallon su kawai suke yi, su ga shin wai a gabansu za su sauya kayan ko yaya. Ba su gama tunanin da suke yi ba, suka ga Samira ta yi ƙasa da rigarta, a take manyan nonuwanta suka bayyana, domin ko rigar nono babu a jikinta, ga kuma shape ɗin ƙugunta da manyan bambam ɗinta da suka bayyana. Wow! Shi ne abin da ya subuce wa Haris, domin abin da idanuwansa suka gani. Shi kuwa Zaid ya kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi. Cike da bariki ta duka tana yamatsar jakar, kamar tana neman wani abun. Tana yi tana wani turo ɗuwawunta baya, yayin da Zubi ma ta cire nata kayan, haka ma Siya. Zee ce ke ƙoƙarin cire nata amma bata ƙarasa cirewar ba, ta juyo sakamakon wata 'yar ƙara da ta ji an yi. Pretty ce ta gani tsaye tsirara haihuwar uwarta, tana wani tutturo ɗuwawunta, har ƙwaryar gidan daɗinta ana hangowa, tana wani rawa da ɗuwawu tana kukan kissa, tare da shan yaji tana faɗin fitsari take ji, shi ne ya sa take wannan abun. Ai dukkaninsu kallonta suka shiga yi, ganin iskancin da ya fi nasu.
Dariya Siya tai tana faɗin, "Ayya, sorry dear, kar ki yi mana fitsari a nan, bara na raka ki ko sai na tare miki fitsarin tun da kin matsu." Ta faɗa tare da kai hannunta tsakiyar gidan daɗin Pretty tana rufe wurin. "Guys, ina ne bedroom? Sister na za ta yi fitsari." Firgigit zai da yana faɗin, "Zo mu je in nuna muku," tare da nufar wata ƙofa, su ma suka bi bayan shi. Dariya zai ta tana faɗin, "Bari na bi su na ga yadda za a yi fitsarin nan." Ita ma ta shiga. Su ko su Samira dariya suka yi, kana suka ci gaba da abin da suke yi, kamar masu wani abin kirki. Suna shiga bedroom ɗin, Zaid ya nuna musu bayi suka shiga, inda shi ko ya tsaye yana leƙen su ta wata huda da ke jikin ƙofar. Zai da ta shigo daga baya kuwa, tsaye ta a bakin ƙofar tana kallon su. Kusan minti 2 da shigar su, sai suka ji Pretty na shan yaji, tana, "Sister, ki yi min tsarki please." Wannan ɗan ihun da ta yi sai da Zaid ya ji na'urar shi ta harba, domin ya ji ihun a jikin shi sosai. Ganin hakan ya sa Zee ta yi murmushi, saboda tarkon ya kama kurciya. "To ni ma fitsarin zan yi, idan na yi wa zai min tsarkin?" Siya ta faɗa cikin kissa. "This guy mana, shi zai muku, domin ni ma ba iyawa zan yi ba." Zee ta faɗa tana ƙarasa shigowa bedroom ɗin. Cikin sauri Zed da ke leƙen su ya juyo, jin muryar Zee a bayansa. Haɗa ido suka yi, ta kashe mai ido ɗaya tare da ɗaga masa gira, tana wani tura shi cikin bathroom ɗin. Ko da ya shiga bathroom ɗin, kowacce na tsugunne, ba wadda ta yi fitsarin, domin ƙarya ce dama, bariki ne kawai, gashi kuma ba wadda ke da kaya a jikinta. Cikin sauri Pretty ta ƙarasa wurin shi tare da kama hannun shi ta ɗora akan gidan daɗinta da ya wani jiƙe sharkaf da ni'imarta. Limshe ido Zade yana wani irin jin daɗi. Murmushi su Siya suka yi, kana suka ɗora hannunsa tare, inda zai ta sauke nata akan ƙirjin shi tana wani shafawa tare da shafa shi ta ko'ina. Ganin hakan ya sa Pretty ta haɗa bakinta da nashi, yayin da Siya ke baya ta turo hannayenta ta baya. Numfashi zai da ya ja da ƙarfi yana cafkar harshen Pretty tare da kai hannayensa saman nonuwanta yana mammatsawa. A haka fa gaba ɗaya 'yan matan nan suka wani ruɗa shi, sai ihu yake ta faman yi musu kamar daɗin zai mishi yawa. Gimbiya Sulesha da ke wani bedroom ɗin tana jin duk abin da yake faruwa. Sai da ta jiyo ihun mazajen ta saki wani shu'umin murmushi tare da cewa yanzu wasan zai fara. Ta juya zuwa mazauninta inda suka kulle ta, kana ta ɗauki wayarta ta tura wa Siya text, sannan ta kashe ta tare da yin kwanciyarta. Siya kuwa tana ganin saƙon gimbiyar ta yi murmushi tare da nuna wa Zee da Pretty. Kallon inda Zaid yake kwance suka yi, yana mayar da numfashi, ga na'urar nan tashi a tsaye ƙyam tana ta haniniya. Takawa Pretty ta hau kan gadon, inda a nan ma ba su bar shi ba, sai da suka raka aikata shi son ransu. A falo kuwa Zubi ce ta maƙalƙala Haris yana ta faman haƙarta. Ita ko Fina ta wani turo ɗuwawu baya. Dukkaninsu ba wanda ya san me yake yi domin sun lula wata duniyar daban. Ihu kawai suke suna ƙwaƙular junansu. Gimbiya Sulesha kuwa jin ihun nasu ya yi yawa ne, ya sa ta sa earpiece tana shan sauti domin ko a jikinta, so take yi sai sun rena kansu tukunna. Sun ɗauki kusan awa 4 a haka, amma sun ƙi barin mazajen su huta, da sun ga jin daɗinsu zai zo sai su rabu da su tare da ba su ruwan sanyi. Sai sun ga komai ya ɗan lafa sannan su dawo su ƙara hautsina musu tunani. Haka suka yi ta sa suna haƙar su. Zaid tun yana jin daɗin abin, yanzu kam ido ya fara rena fata. Su ko 'yan matan cewa suka yi yanzu ma wasan zai soma. Abuja, babban masallacin Juma'a da ke cikin garin, cike yake maƙil da ɗan adam, har harabar masallacin da kuma kewayen wurin ya yi tsit, baka jin komi sai sautin tattausar muryarsa cikin kamala da dattako. Da jin muryar kasan mamallakinta na da haiba da natsuwa. Sheikh Jalaluddin Abdulrahman Kafiya ne ke huɗuba a masallacin. Ya yi wa mutane nasihohi sosai akan taimakon juna da kuma jin tsoron Allah a duk halin da mutum ya samu kanshi. Daga baya ya gabatar da sallar Juma'a. Bayan an idar da sallah, Sheikh Jalaluddin mahaifin shi ya riƙo hannun shi cikin so da ƙaunar yaron nashi suka fito. Sauban na biye da shi a baya. Motocinsu suka shiga tare da nufar gida kai tsaye. Suna zuwa suka tarar da Hafsat da Auta Salma zaune a falo kowacce da Alƙur'aninta. Suna zaman jiran shigowar tasu domin gabatar da tilawa kamar yadda suka saba kowace Juma'a. "Ya Sheikh, barkanmu da Juma'a," cewar Latifa da ke saukowa tare da Momi. Cewar Latifa da ke saukowa tare da Momi cikin shirinsu.
Kamar waɗanda za su unguwa. "Yauwa, barka Latifa, kin yi Juma'a lafiya?" Ya faɗa tare da zama hannun shi daga na Alhaji Abdurrahman yana nufar mahaifiyar tashi. Sai da ya sumbace ta goshi kana ya buɗe baki cikin kyakkyawan lafazi yana faɗin, "Barka da wannan kyakkyawar rana, momina." "Yauwa, barkanmu dai babana, ya hanya?" "Alhamdulillah momina." Murmushi kowa ya yi a wurin domin inda sabo sun saba yadda Sheikh Jalal da momi ke yi a gaban kowaye. Sauban ya wuce yana turo baki tare da mitar cewa shi ba a taɓa tarbar shi ba, sai dai ya Sheikh. Dariya dukkaninsu suka yi, kana ƙannan shi suka gaida shi. Haurawa sama ya kafin ya ƙarasa ne Abba ya ce, "Sheikh, idan ka shiga ka shirya, ka zo mu tafi, ƙarfe 3:30 jirgin mu zai tashi." Cikin mamaki ya juyo yana kallon mahaifin nashi, kana ya ce, "Ina za mu je, Abba?" "Nijar," Alhaji Abdulrahman ya faɗa kai tsaye, tare da barin falon don kar ya samu damar yi mishi wata tambayar. Shi ma bai ce komai ba ya wuce, yayin da su Latifa suka kankama juna suna murna. Ko minti 20 bai yi ba ya fito cikin shirin shi na koda yaushe, wato manyan kaya ne a jikin shi ga kuma ɗinkin zamani, amma ya ɗora alkyabba a kai tare da hiramin shi, inda ya fito sak malam ɗin shi mai cikar haiba da kamala. Yana fitowa suka ɗauki hanya sai filin jirgi, suna zuwa jirgin selula zuwa ƙasar Nijar. To sai mu ce Allah ya sauke ku lafiya. Jirgin su na sauka, fadawan masarautar Agadas na zuwa ɗaukar su. Ba ɓata lokaci suka dumfari masarautar. Su Zee kuwa ba su saurara wa su Haris ba, sai da suka ga sun yi masu lilis, ba sauran wani kuzari a tare da su, don har roƙonsu suke su bar su haka nan, domin ba ƙaramin jigata su suka yi ba. Tashi 'yan matan suka yi, kowace ta yi wanka tare da kimtsa kayansu, sannan suka kira Suleisha tare da shaida mata cewa sun gama aikinsu ta zo ta gani. Tashi ta ta ziri mayafinta, dama already ta riga da ta shirya, jiran su ne kawai take yi. Fitowa ta falon inda ta yi karo da Haris, kwance kamar wani majinyaci, sai numfashi yake ja da ƙyar. Wani muskilin murmushi ta tare da tambayar su da ido, alamar ina ɗayan. Ɗakin da Zed yake Firiti ta nuna mata, kana suka dumfari ɗakin kai tsaye, tare da janyo shi kamar kayan wanki, domin ba zai iya tashi ba, su ko ba iya ɗauko shi za su yi ba. A haka suka kawo shi falon suka ajiye. Kallon su duka Suleisha ta tana ɗaga musu hannu, alamar jinjina akan aikinsu. Kana ta juya ga su Zed tana murmushin mugunta, ta ce, "E lalle ma yaran nan, ba ku ne kuke cewa za ku yi min raga-raga ba, to ku ne a nan kuma kwance kamar matattu saboda ɗan wannan abun, lalle ma kun rena ni wallahi." Ta yi magana tana ciza leɓenta na ƙasa tare da limshe kyawawan idanuwanta. Ta ɗauki ɗan lokaci a haka ba tare da ta sake cewa komai ba. Inda su ko su Zed suke mata kallon dama ke ce kika shirya mana wannan gadar zaren.